Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ƙalubale, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi idan kika dawo garin nan, makwanci dai sai ya gagare ki don ɗakin uwar taki da kike ƙwallafa rai. Jira nake a kwana biyu na samu wata 'yar bazawara na jefa. Takaici ya ƙara rufe ta, ta ce, to baba, ka yi haƙuri, zan zauna insha Allahu, ba za ka ji komai ba. Ya ce, ni dai na faɗa miki. Ya kashe wayar yana huci, yana jira gari ya haske haske ya tafi gidan yayan Salamatun ya shata musu layi. Nuratu ta saka a ranta za ta zauna a nan ɗin har ta ga yadda Allah zai yi da lamarinta. Ba ta son ba wa kowa labarin badakalar da Yaya Kabir yake neman ta da ita. Wannan abun kunyar faɗa ne ma. Gani take ma kamar ba za a yarda da ita ba ma. Sai dai ta saka a ranta duk rintsi ba za ta kauce hanya ba, ba za ta sake aikata zina ba. Domin ta gane duk ita ce silar shigarta wannan yanayin ƙuncin da take ciki. Sannan rayuwarta ta koya mata darasi. Ta yi sadaukarwar mutuncinta a kan wanda take so. Ga shi tun kafin a je ko'ina mutuncinta yana ta tsiyayewa a wajensa. Ta lura idan ba ta yi da gaske ba nan gaba sai soyayyarta ta zama tarihi a zuciyar Abdul, domin ta ga alamar hakan a wannan halin rashin kulawar da yake yi mata. Ita kuwa a ɓangarenta har yanzu tana son Abdul, sai dai zuciyarta ta fara rauni da abin da yake yi mata. Tana ta saƙa da warwara. Ko fita taya Nawwara aiki ba ta yi ba. Bayan ta gama haɗa abin karyawa, ta zo ɗakin Nuratu. Ta ce, Nuratu, lafiya ba ki fito ba yau? Ta ce, lafiya lau anty, ina kwana? Ta ce, lafiya ƙalau, ki fito mu ci abinci. Ta ce, anty, sai an jima. Ta fita ta samu Kabir ya fara haɗa wa kansa shayi. Ya ce, ina Nuratu? Ta ce, wai sai an jima za ta ci. Ya ce, ita me yasa take haka ne? Sai ka ce wata baƙuwa? Sannan ma ai yana da muhimmanci mutum ya ci abincin safe da wuri. Ki je ki ce mata lallai ta fito. Nawwara ta koma ta ce mata, Nuratu, yayanki ya ce lallai sai kin fito kin ci abinci yanzu. Ta ɗan yi jim sannan ta ce, to ga ni nan. Ta ɗauki mayafi ta yafa, ta bi bayanta. Ina kwana, ta gaishe shi ba tare da ta kalle shi ba. Ya ce, lafiya ƙalau Nuratu, daga yau ki dinga fitowa muna cin abinci a tare. Wannan noƙe-noƙen ba na so. Ta ce, to. Ta haɗa shayi ta ci, ta ci dankali kaɗan. Za ta tashi ya ce, Nuratu, yanzu ke ce mai girkin gidan ko? Nawwara ta ce, na dai samu 'yar taya aiki za ka ce. Zan dinga yi da daddare, sannan Asabar da Lahadi ma ni zan yi. Ya yi 'yar dariya ya ce, to na ji, ko ma dai wace ce mai yin dai yau a yi mini tuwon miyar agushi, shi nake son ci. Nawwara ta ce, ai kuwa babu agushi, babu agushin nan, sai dai ta je kasuwa ta siyo. Ya ce, a'a, to a bar shi gobe a yi, idan na dawo daga aiki zan biya ta kasuwar. Nuratu dai ta koma ɗaki. Sun gama shiryawa, Nawwara ta yi mata sallama. Suka fita kamar jiya. Yau ma haka ta fito ta gyara gidan tsaf. Wajen ƙarfe 10 ta shiga wanka. Ta yarda yau ɗin za ta faranta wa mijinta ta yi masa hotuna da bidiyon a yadda yake so. Tunda ba muharraminta ba ne. Tana cikin wanka ta ji motsin buɗe ƙofar ɗakinta.
Gabanta ya faɗi, don ko ɗazu sai da ta leƙa ta tabbatar da ƙofar a rufe take. Ta san dai ɗaya cikin biyu, ko Kabir ko Nawwara ne wani ya dawo ya buɗe da makulli. Ta ɗan dakata a cikin duk da ta gama wankan sai da ta ji shiru sannan ta buɗe ƙofar. Ta leƙo kaɗan kuwa ta kuwa hango Kabir zaune a bakin katifarta suka haɗa ido saboda ƙofar banɗakin yake kallo. Gabanta ya faɗi. Ta yi saurin komawa ta saka sakata. Ya tashi ya ƙarasa yana buga ƙofar. Ta ce, "Yaya Kabir, don Allah ka fita, ka ji tsoron Allah. Kar ka manta yana kallon ka." Ya ce, "Ki fito don Allah, magana kawai za mu yi." Ta ƙi fitowa. Ya ce, "Wallahi magana za mu yi." Ta ce, "To ka fita daga ɗakin nan, zan zo falo na same ka." Ya ce, "To ina jiran ki." Sai da aka ɗan yi sakanni ta kira sunansa ta ji shiru sannan ta buɗe ta leƙo ta ga babu kowa a ɗakin. Sai ta tafi da sauri ta saka sakata a ɗakin, ta saka kaya, ta saka hijabi sannan ta fito falon. Duk da gabanta yana faɗuwa amma ba ta tunanin Kabir zai iya mata fyaɗe. Ai yana zaune a kujera, ta zauna a ƙasa nesa da shi. Ya ce, "Nuratu, magana za mu yi." Ta ce, "Idan ka san akan wannan abin da kake roƙona ne, kar ma ka ɓata bakinka saboda ba zan taɓa amincewa ba wallahi." Ya ce, "To idan haka ne, me yasa kika turo mini wannan bidiyon jiya?" Ta ce, "Na faɗa maka ba kai na zo tura mawa ba." Ya ce, "Kenan har kin yi auren ma ba ki daina bin maza ba?" Ta tsaya, me sauran mazan suka fi ni da ni kika ƙi amincewa da ni, ba ki ba ni dama ba? Hawaye ya sauko mata. Shi kenan saboda kuskure ɗaya da ta tafka a rayuwarta ana neman laƙa mata halayyar da ba tata ba ce. Ni babu wasu maza da nake bi, kuma wannan bidiyon mijina na yi wa shi. Ka san ba muharramina ba ne, kuskure ne na haɗa da lambarka, ai za ka ga na goge. Ya wata 'yar dariya ce, "Tabbas kuwa ba muharraminki ba ne, amma faranta wanda bai damu da ke ba. Yanzu ki ji da ni don Allah, ki karɓi tayina. Wallahi ina da sirri sosai. Wannan zai zama tsakaninmu mu biyu har abada babu wanda zai sani. Yanzu ba don kin tsaya gardama ba, wannan shigowar da na yi da za a ce da tuni an yi an gama komai na koma asiri a rufe. Ƙarshen wata ki ji alert ɗinki kina daga zaune a gida." Ta ce, "Na faɗa maka har abada ba zan amince da kowane namiji ba. Don Allah yaya ka kama girmanka. Kar ka bari mutuncinka ya zube a idona. Ina girmama ka sosai." Ya ce, Kenan dai ba za ki amince ba?" Ta ce, "Har abada." Ya ɗauko wayarsa ya kunna bidiyon ya nuna mata yana cewa, "Kin ga wannan?" Gabanta ya faɗi. Dama tun jiyan tana waswasin ya goge ko yana da shi. Ta ce, "Yaya, don girman Allah ka goge bidiyon nan. Wallahi tsautsayi ne ya sa na haɗa da lambarka. Ka ji tsoron Allah. Ka san kallon jikin muharrami a gare ka, sannan idan matarka ta gani me za ka ce mata?" Ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Kafin ki tunanin yadda zan yi, ki fara tunanin neman mafita da bayanin da za ki yi wa duniya idan na nuna wannan bidiyon na ce ke ce kika turo mini tare da tayi na kula ki. Ki san dai babu wanda ba zai yarda ba." Ta ce, "Eh, a yanzu ba na neman yardan mutane. In dai Allah zai yarda an gama, don shi ne mamallakin zukatan mutanen kuma zai iya canza komai." Ya ce, "Nuratu, wallahi jiya da kewarki na kwana. Don Allah ki amince mu wuce wajen. Ni ko sau ɗaya ne ma fa ya wadatar, sai na goge bidiyon ki samu salama ke ma." Ta tashi tana cewa, "Kada ka goge, ka yi ta kallonsa, ni dai zan kai wa Allah ƙararka. Na san zai yi mini maganinka da duk wani mai son cutar da ni." Ta yi hanyar ɗaki, ya tashi ya riƙo hijabinta ta bankaɓe shi hannunsa da ƙarfi tana cewa, "Ka kama girmanka yaya, zan iya baka mamaki." Ta shiga ɗaki ta rufe ƙofa.
Tana jin lokacin da ya fita daga gidan. Ta zauna tana tunanin yadda za ta yi, ta san barazana ce kawai yake yi mata. Zai wuya ya iya fitar da wannan bidiyon, ko zai fitar ma gara ya fitar ya yi mata sharri akan ƙin amincewarsa aikata zina, domin ta san idan ta nuna ta tsorata har ta amince don barazanarsa shi kenan ya samu luganta. Zai yi amfani da wannan damar ya ta more ta, kuma ba zai zama lalle ta goge ɗin ba. Ta ɗauki wayarta don ta gaida Abdul, sai ta ga miss call ɗin Nawwara har sau uku, gabanta ya faɗi. Har ta raya a ranta ko dai wani ya faɗa mata ya Kabir ya dawo gida. Ta bi kiran tana ɗagawa ta ce, "Nuratu, ina kika saka wayar ne? Ina ta kira." Ta ce, "Ina gyaran tsakar gida ne, anti." Nawwara ta ce, "Masha Allah, ki shiga maƙwabtanmu, gidan nan mai kallon namu, za ki ga part biyu ne. Na farkon za ki shiga, ki ce ni ce na aiko ki, za ta ba ki agushi sai a yi tuwon." Ta ce, "To bari na je." Ta tashi ta mayar da hijabinta, ta fito ta rufe gidan. Tana kallon unguwar, duk manyan gidaje ne, gidan Kabir ne ma kawai babu mai gadi. Ta ƙarasa ta gaida mai gadin, ta faɗa masa wajen matar gidan ta zo. Ya ce ta san da zuwanta? Ta ce ta sani. Sai da ya je ya tambayo ta sannan ya ce ta shiga. Ta shiga tana kallon gidan. Gida ne mai girma sosai, ɓangare uku ne ta gani, kowanne babban gini ne. Ta je na farkon kamar yadda Nawwara ta ce mata. Ta ƙwanƙwasa, daga ciki ta ji muryar mace ta ce, "Ki shigo." Ta tura ƙofar ta shiga a hankali. Ƙasaitaccen falo ta gani wanda ya burge ta a kallo ɗaya. Matar za ta yi sa'ar Nawwara tana hakimce a kujera mai ƙiba kyakkyawa ta ƙarasa ta gaishe ta tana amsawa haɗi da yi wa Nuratu kallon tsaf har sai da ta ji ta tsargu ta ce, "Dama Anty Nawwara ce ta aiko ni." Matar ta ce, "Ok." Ta tashi tana tafiyar ƙasaita. Ta shiga wani waje da Nuratu take zaton kicin ne. Ta fito da leda ta miƙa mata. Wajen karɓa sai da hannunsu ya haɗu da na juna, sannan tana binta da wani kallo wanda Nuratu ta kasa fassara shi. Bai yi kama da na ƙasƙanci ko raini ba, sai dai kuma ba na yabo ba ne ko burgewa. Ta karɓa tana cewa, "An gode, sai an jima." Ta fice daga gidan. Tana fita matar ta zauna ta ɗauki waya ta kira Nawwara. Tana murmushi ta ce ta zo ta karɓa. Ta ce ta zo ta karɓa ta tafi. Nawwara ta ce, "To ya kika ganta?" Ta ce, "Na ganta masha Allah, sai dai fa babu wata wayewa a tare da ita." Nawwara ta ce, "Zara kenan, wannan fa idan ta ji gyara ba ƙaramar mace za a yi ba. In dai ta yi miki kawai mu yi magana. Albashina na watan nan rabinsa ita zan kashewa. Zan siyo mata mayuka masu kyau. Zan siya mata sabayin don komai na jikinta ya dawo hayyacinsa. Daga nan sai mu yi ciniki." Zara ta ce, "To bari a yi hakan, mu ga yadda za ta koma, amma ki fara saka ta a layin tun yanzu." Nawwara ta ce, "Ki rufa mini asiri ƙawata, ina son aurena, ko da wasa ba zan yarda ta gane ina wannan harkar ba. Dangin miji ma su nema abun faɗa." Zara ta ce, "To shi kenan, Allah dai ya sa kar ta ba mu matsala." Nawwara ta ce, "Ba na tunanin hakan. Gidan da ta taso fa sai a hankali. Kuma na faɗa miki har ta yi ciki fa an zubar, idan ta ji kuɗi da salon soyayyarki tsaf za ta warware." Suka saka dariya suka ajiye waya. Nuratu tana komawa gida ta ɗauki waya za ta faɗa wa Nawwara ta karɓo, sai ta ji tana waya. Don haka ta nemi waje ta kwanta ta kunna data. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku littattafanmu. Mun gode.